الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Litinin, 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1445, daidai da 25 ga watan March, shekara ta 2024. Wannan ne tafsirinmu na 36 a cikin tafsirin ayoyin Suratu Zumar. Allah madaukin sarki a aya ta 33 yana faɗa mana cewa kar mu yanke tsammani daga rahaman shi, duk ko irin laifi da taɓargaza da wuce gona da iri da muka yi, domin shi Allah madaukin sarki yana gafaran zunubai baki ɗaya, domin shi Allah mai gafara yake kuma mai jin ƙai. Wannan yasa al'imam Muhammad bin Ali a Shaukani, Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi, ya ce: wa hazil aya arja ayatan fi kitabillah. Muhammad ya ce, kun ga wannan aya, to ta fi kowace aya a cikin Alkur'ani da take tabbatar ma ɗan adam ya sa rai da samun rahama da jin ƙai. Ita wannan ayan tana sa maka aminci da jin cewa ka sannan na aljanna, to da yardan Allah da kai ciki. Lishtimaliha ala a'zami bushara, saboda ita wannan ayan ta ƙunshi bushara mafi girma. Fa innahu awwalan adafa al-ibad ila nafsihi. Ku ji irin yadda Allah madaukin sarki ce: ya ibadiyal lazina asraf. Maɓannata ne, amma Allah ya ja su jiki. Mun gano wannan? Bai ce ya kushe gungari ko ya ku 'yan iskan unguwa ko marasa mutuncin al'umma ba, sai ce ya ku bayina. Da jin wannan kasan an nufe ka da rahama. Mun fahimci wannan da kyau ko? Liqasdi tashrifahum wa mazid tabshirihim. An yi wannan ne saboda nufin yi masu bishara da kuma ƙoƙarin shiryar da su da kuma girmama su. Liqasdi tashrifihim, kun ga an ɗaga su, an sharrafa su, bayina. Wa mazidu tabshirihim, da kuma ƙari na yi masu bishara da marhabin da su akan me su komo su zama irin bayan Allah na ƙwarai waɗanda suka yi imani suka kyautata aiki. Summa wasafahum bil israfi fil ma'asi wal istiksari min zunubi. Sai kuma Allah ya bayyana yanda suke ɓanna da aikata laifuffuka da yawaita zunubai. Summa Aqaba zalika bin nahyi anil qanuti min rahma. Sai kuma ya ce kasu yanke tsammani daga rahama da jin ƙanshi tare da yawan zunubansu. Abin da ake so shine su tuba. Mun gano wannan da kyau ko?
Fannahi anil qanut lil muznibina ghairu musrifina min babi aula wa fahawal khitab summa jaa bima la yabqa ba'dahu shakkun. Mun gano wannan? Ba wai su ci gaba da zunubin, su ake su bari. Wannan ya kyauta a ce malamai suna da wani barnamaj, wani tsari da za a riƙa tattaro nau'ukan jama'a masu ɗabi'u mabambanta da juna, ana ganawa da su. An gane? Ana masu wa'azi, ana ba su shawarwari, ana saurare daga gare su. Misali, a yankin da kake sai ya zama akwai jangul, wani temple da ke tara matasa da suke shaye-shaye. To sai a shirya a matsayinka na malam liman, babban mai wa'azi, mai faɗa a ji a cikin al'ummanka, sai ka gayyace su. Wasu za su zo, wasu ba za su zo ba. A gayyan farko da kai, in sun zo aka ce, ku mutane na ne, ya aka yi ba na ji daga wurinku, ba kwa ji daga wurina? Za su ce, ya malam, ai muna ji kullum, muna jin wa'azi. Ana wasa, ana wasa, kawai sai su ga an fara fito da abinci iri-iri. Naman da bai taba gani ko ya sare zai sa kuɗin shi siya ba, sai ga an aje mai akan abincin shi, ga ruwa, ga lemu, a ci a sha a hani'an. Ka ɗan samu ɗan wani abu sai ka babba su. Za su tsaya jim suna jiran kowa ko wani abun da za ka ce, ka ce to sai kuma na ƙara kiran ku, ai ku mutane na ne. A ba gaggaisa sai su watse. To labari zai kai ko ina. Mun fahimci wannan da kyau ko? Labari zai game. Idan aka samu wata faragan tsakiyar wata ko ƙarshen wata, sai ka ƙara gai aikawa kana neman su. To da wanda yake wannan yankin, da wanda bai wannan yankin, da wanda ya ji labari ma wancan karan bai zo ba, da wanda bai samu labari ba, duk za ka gansu. In aka zo aka zauna, a fito da abinci irin wannan a ci. Sai ka nemo wasu hadisai guda biyu da wasu ayoyi guda uku da wasu zantuttukan malamai magabata, ke masu wa'azi, ke masu nasiha, ka jawo hankalinsu. Za su yada a gari cewa wannan malamin kai ne kaɗai malamin Allah. Za su yi bayanin ka yadda ba ka yi tsammani ba, kuma a nan a shirye suke duk abin da ka faɗi su karɓa. Yau da shugabanni za su yi amfani da malamai, hatta wannan faɗa da ake da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi zai sauƙi. Ana nan sai a bullo masu da a wani zaman da haɗarin wannan shaye-shayen da suke a hankali da tunani da kuma rayuwansu. Ya masu misalai: kun taba ganin gwamna ɗan ƙwaya? Kun taba ganin minista ɗan ƙwaya? Ko ɗan majalisa? Ko wani kaza ko kaza ko kaza? Ko ku bari mana, kuma nan gaba iyayen wasu ne. Ana nan ana nan sai ga kana ta rage su, har ka nuna masu ya baka ganin su wajen karatattuka da ake na tsakanin magariba da isha'i. Kaga kana jan su a jiki ne. In an ce dan me kake jan mashaya, sai ka ce me abun ma ya ce, ya ibadiyal lazina asrafu, ai har da su. Mun gano wannan da kyau ko? Ai da su yake yi. Waɗannan da ke ganin tsayin iskan gari, sanda wannan ayan ta sauka, ai 'yan iskan garin su annabi ake nufi da ita. Ai sun mafi waɗannan iskanci, saboda su waɗancan sun haɗa da shirka, su kuma waɗannan ai musulmi ne. Ana da labarin inda 'yan sara suka suke, sai a haɗa wa'azi irin nasu, a yi masa 19 na arziki. In lokacin sallah ta yi irin wannan, hukuma ta ba da kuɗi a sai ya duka da kuɗin ɗinki, in an gayyace su duk a raba musu. Ana gobe sallah a gayyace su, an yanka shanu a raba, a ba su kaukawa, kowa ya kai gidansu. Mun fahimci wannan da kyau ko?
To duk wanda ka gani ka ce wa na ji labarin an ce har yanzu baka daina bushi ba, ya ce ni ai rabona da bushi wata kaza, wa ne dai bai bari ba, sai ka ce je kira mun shi. Haba, yana naɗa ka kai ne monatan yankin nan, kuma ce wai har yanzu kana tsotsi, me faru? Sai ce wallahi dai shekaran jiya ne dai wane ya yaudare ni. Ya to kaka kara, riƙe wannan, kai ma riƙe wannan, ku je ku kira mun wane da. Da haka sai ka ga ko ba a daina duka ba, an kassara shaye-shaye, an kassara aikin daba. 'Yan mata da ake da labarin sun lalace da zaurawa da waye, su ma a gayyace su, a zauna a yi wasa, a yi dariya, a ci abinci. Su waɗannan in za su tashi, to a masu kyauta mai kyau, a kawo atamfofi da waye duk a basu. To ran da kai gayya kuma ka za su ya zama kowace unguwa an samu wani limami mai fasaha, mai farin jini da karɓuwa, wanda zai riƙa addini da al'umma da ƙasa irin wannan aikin. To sai a waye gari hatta yaran da ba su zuwa makaranta duk sun koma suna zuwa makaranta. Yaran da ba su da sana'a an ɗora su akan sana'a. Yaran da suka koma suna shaye-shaye, kai babu wani yaro da yake shan kayan maye da iyayen shi suke so ko suka ce yayi, babu shi. Ko dai sakaci, iyayen sun kasa tsayawa su yi abin da ya kamata, ko kuma yaro ya fi ƙarfinsu. To a hankali a hankali sai ga duk waɗannan abubuwan sun bari. Jama'ar annabi, kuna ganewa? Sai ga al'ummanku ta zo na lafiya. A lokacin sai ga masallatai suna cika. Sau da mafi yawancin waɗanda ke da wannan ɗabi'un, a lokacin da suka samu kansu a yanayin da sun yi hai, ba kasafai suke zuwa sallah ba, don bai gane kan shi ma, ballantana ya gane mahalicin shi. Kuna fahimtar wannan? Ya riga ya bugu, ya yi marisa, ya bige gaba ɗaya. To ana nan suka bari sun dawo cin hayyacinsu, sai ga al'amura suna tafiya yadda ake son su. Ina fatan kuna fahimtar wannan. To kaga wannan a ƙarƙashin bayina waɗanda suke nutsa cikin laifuffuka da kangara, kar ku yanke tsammani. To su in aka ce kas yanke tsammani, kai mai karantar da su, kai ne min babi aula na kar ka yanke tsammani daga shiryansu. An fahimci wannan? Karka yanke tsammani. Annabi addu'a yake Allah maɗaukin sarki ya ƙarfafi wannan addini da da'awa da yake yi da ɗayan Umarawa guda biyu, kuma a lokacin su ne manyan 'yan daba. Amr ɗan Hisham shine wa Abu Jahal, da Umar ɗan Khattab. Allah maɗaukin sarki sai ya karɓa addu'a a kan Sayyidina Umar. To haka ya kamata. Ana nan ana nan sai ga an buɗe masa ajin hadda, ana masa tartil. Idan abin ya karɓi jikinsu, sai a zo a dinga masu kuma hadda, ana koya masa hadisai, fiƙihu, ɗabi'u na ƙwarai da sauransu. Kuma irinsu in sun zo, duk in aka zauna zaman karatun, a samu wani ɗan abin hasafi, abinci ne, lemu ne, ruwa ne, 'yar 200 biyu ne, duk a basu, don suna daga cikin waɗanda ake ce ma mu'allafatu qulubuhum, lallashin zuciyarsu ake yi. Ana ganewa? Idan aka yi wata ɗaya, wata biyu a wannan hali, to kuma sai a ɓullo da koya masa sana'o'i. In aka zo sai ya zama wannan ɓangaren za a ja koya masu ɗinki ne, waɗannan su koyi kafintanci, waɗancan su kuma a koya masu kanikanci, waɗancan a koya masu kaza, waɗannan kaza. Kowanne ana koyar da su. Ga karatun addini, ga wa'azozi masu kyau, ga faɗakarwa, ana sauraron su, ana jin shawarwari, ana ba su. Kuma ran da za su ƙare wannan dama ana kai shi field, yana wannan aikin kuma yana ɗan samu kuɗi. Ogan shi da ke koya mashi yana ƙara nuna mai muhimmancin ya zama mutumin kirki. Kan kai haka sai ga an raba matasanmu da wannan shashancin.
An gane? Amma daga lokacin da zai zama kowa ya kyamace su, iyaye ba su son su, al'umma ta ƙi su, malamai ba su yi aikinsu ba, shugabanni sun riƙe abin hannunsu, ka gaya man ta yaya za a fitar da waɗannan matasa da ke neman a tausaya musu cikin ƙangin wahala? In ga ce daina shan ƙwaya, ya bari, bai san Allah ba, sannan bai da sana'a. A cikinsu ne wata rana kawai sai ka ji wani ya zama gwamna, wani ya zama ɗan majalisa, wani shugaban ƙaramin hukuma, wani kansila, wani an ba shi babban mukami. Don ana cikin wannan tsarin na karantar da su addini, za a bullo masu da tsarin yaƙi da jahilci. Duk wanda aka gane ya fara yin karatu ya kai wani waje, sai a ɗauke shi a kai shi makarantar da ta dace da shi. Wanda kuma bai da shi gaba ɗaya, sai a fara karantar da shi basic. Yana fara samuwa, to sai a kai shi makarantar da ya kamata. In an lura cewa kai su makarantu wanda yake da haɗaka da kowa da kowa zai sa su riƙa jin kunya, ga su sun girma amma ƙananan azuzuwa, sai a buɗe masa nasa ajuzuwan na musamman da sahalewan gwamnati. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Kan kai haka sai ga an gyara 'yan matanmu, an gyara samarinmu, al'umma da dama an sa su a bisa tsari na saiti. Hukuman da aka kafa da ke kula da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta, duk a ƙarƙashinta za a iya waɗannan ayyuka da tsare-tsare in sun yadda su ansa shawara. Mun gano wannan? Ministan matasa da mata, wannan aikinsu ne. Ministan jin kai da tallafa ma al'umma, duk waɗannan fa da za su ɗauki wannan tsarin da wannan shawaran da wannan abubuwan, za ga ababen da zai naso ya kai zuwa ga al'umma su amfana da yawa ne. A wannan tsarin za a shiga makarantun allo. Me matsalolinsu? Daga cikin matsalolinsu wajen kwana. Hall ne za a giggina masu daidai adadinsu. Sannan a samu ana samun masu da abinci. Abincin idan aka samar da na shekara 2, sauran za su ci da kansu. A shekaran farko sai a samar masu da gona da jalin da za su noma. Za su yi karatun addini, za su yi haddan Alkur'ani, za su yi karatun zamani. Kwanukan da ake bukatan aje gona kuma za su ji, su za su noma abin da za su ci da kansu. Za a samu masu da wajen kwanciya da shimfiɗa da komi mai kyau. A nan sai ka ga a bisa sa idan waɗannan hukumomi guda uku da na ambata, ba yaron da za a gan shi a kan titi yana zuwa bara. Kuma a lokaci ɗaya an karantar da shi ilimi uku: ƙur'anin hadda, ilimomin addini a tare, sannan ga ilimin zamani. Ana matsawa kaɗan sai a ƙirƙiri koyar da sana'a. Shi sai yana daga cikin tsarinmu da za mu fara ƙaddamar da shi kwanan nan a Mai Shago Academy Zaria, shine dukkanin yaran makarantarmu na kwana da waɗanda suke D, akwai tsarin da muka fitar za mu fara, shine ba yaran da zai zo ya gama makarantarmu ba tare da ya tafi da wata sana'a da ya iya ba. Ba wannan. Mu ne za mu ga wane ya cancanta ya zama tela, sai mu koya mai ɗinki. Wane kuma aikin riga irin waɗannan na injin da na hannu, mu koya masu waɗannan. Wane kuma kafinta zai kamata ya iya, mu koya mashi. Wane mu koyar da shi yadda ake yin sabulu, wancan yadda ake haɗa man shafawa, wancan turare, wancan air freshener da sauransu. Muna koyar da shi ya iya, sai mu kira mahaifin shi, sai mu ce to wane yanzu ya iya kaza, yana da buƙatan jali kaza, a neman mashi, a nemo waɗanda za su riƙe kamfanin da za a kafa mashi a bisa sa idonmu. Yanzu ya gama makaranta, ya haddace Alkur'ani, ya yi kaza. Ba yaron da zai kai SS class a makarantar bai haddace Alkur'ani ba. Mun gano wannan da kyau ko? Yanzu mafi yawancin yaran da suke SS1, JS3 duk sun haddace Kur'ani. To me ya rage? Karatun boko kuma sun iya. Me ya saura? Sai mu ɗora a mataki na gaba, shine sana'a. Mun gano wannan da kyau ko? Mun samar da fili da muke son Za mu gina acquisition center ɗinmu, mallakan makaranta, da duk waɗannan kayayyakin za mu loda su a ciki. Yaro ya gama makaranta, ya je jami'a, ya dawo, ana fafatukan neman aiki, dama shi da sana'an shi. Mun gano wannan da kyau? Duk inda ya je da sana'an shi ke tafiya. Wanda ya iya ɗinki irin wannan na hannu, ya da buƙatan sai ya je da wasu injina ne? Allurai kawai zai kwasa. Duk wanda ya ce yana da buƙatan aiki irin wannan, me zai biyo ba? A bashi zare, a bashi ɗinki, cikin dare zai zarge maka shi kawai baka ansa kuɗin shi. Haka ne? Kuma a lokacin zaka cire ma yaro girman kai da jin shi isasshe ne saboda uban shi wane ne. Zai cire wannan aron shi. Kuma ga karatun ana koya mashi. Duk wani abin da ake na zamani, su kujeru ne, su gadaje ne, decoration na interior ne da sauransu na zamani, sai a koyar da shi. Ko a ƙasashen waje da suke waɗannan abubuwa, ai irin waɗannan ƙwararrun ne ake ɗaukowa. To sai ya zama hatta a makarantun allon da yaran da suka fita makaranta ba sa zuwa, suka samu kansu a halin shaye-shaye da sara da suka da sace-sace, duk in an koyar da su waɗannan, sai ga al'umma ta zauna lafiya. Generation mai zuwa a gaba sai ga wani irin generation ne wanda ba a san kanta ba. Mun gano wannan? Saboda tsari, saboda saiti. Yanzu wanda ya gama makarantar jami'a ko ya gama secondary ko ya poly ko ya NCE, sai ya zama gwamnati ba ta ɗauke shi aiki ba, kuma ga sana'an shi, ina ruwan shi da sana'anta? A garin nan ne muke da Abuwa Bilal, profeso ne na engineering, yana karantarwa a Jami'ar Ahmadu Bello, a lokaci ɗaya kuma shi yana aikin walda. Ko gan shi a BBC ba? Wannan profesan da kuke gani, da shi muka kafa Darul Hadis ɗin nan, da shi ne. Shi ma ɗan makarantar nan ne, wa walidin wa ma walada. A ce mutumin da ya ƙure karatun boko, profeso a engineering a jami'a mafi daraja a ƙasan nan, Jami'ar Ahmadu Bello, ɗan Zaria, ya cire profesoshin ya ajiye, kama tsinken walda. Ka san rayuwa ta yi albarka. Ba ka taɓa ganin girman kai a tattare da wannan ba. BBC ta yi hira da shi. To so muke yaranmu gaba ɗaya mu ɗaura su akan saiti, akan tsari. Ba ruwanmu da cewa wani firamare yake ko wani sakandare yake. Duk wanda ya sai mun koya mashi wannan duka. Shi sa bisa wannan tsarin muka zo da wani yanayi da muke son mu taimaki duk wani wanda yake kusa da mu, musamman wanda suke day student. Mun gano wannan? Mun zo da tsari wanda duk wanda yake son ya shiga cikin wannan tsarin da muka yi dangane da school fees na makaranta, zai zo ya zauna da principal, zai mashi bayanai yadda abubuwan mu suke. An gane wannan da kyau ko? Wanda kowa zai iya yi. In ka ga wani ya ce ba zai iya yi ba, ƙarya yake yi. Jama'a, muna ganewa? Za mu fitar da waɗannan tsare-tsaren insha Allah zuwa bayan hutu, don nan da kwanakin da ba su kai yawan yatsu ba mu za mu yi hutu. To kaga kenan bayan sallah za mu dawo. Bayan sallah kowa zai zo a bisa wannan tsari. To mu kuma za mu fitar da abin da muke son mu tafi a kan shi. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Hatta 'yan mata da ke gidaje, 'yan mata da suke makarantar mu, sai mun koyar da su tsarin girke-girke, don ba zai yi mace ta tafi gidan miji kullum tana makaranta kuma a ce wai ba ta iya girki ba. A sai mun koya musu girke-girke na zamani, sai zama girkin da muke a makaranta za a samu lokaci bayan lokaci su waɗannan 'yan matan su za su riƙa yin shi. An samar da cigaba ko ba samar ba? Ga karatu, ga tarbiyya, ga sana'a. Ba zauna lafiya ba? Zauna lafiya. Idan makaranta ta ansa aiki nata, ta da ɗalibai wanda suka iya wannan, sai a ba su su yi, a tsaga masu nasu, mu ma tsakuro mana namu. A'a, to yaya?
Na rantse muku da Alkur'an wallahi. Eh, yanzu misali ga lokacin sallah yayi, mun zo mun an so aikin riga irin wannan guda 100,000. Suwa za su yi? Ba ɗaliban ba ne? An ansa kowane ɗaya misali akan naira 20 20, sai mu ce to kai za mu siyo kayan aiki ₦700, saura ₦13. Haka ne? To kai mai aiki, wannan kuɗin za mu yi raba daidai. Kana da ₦6 da sile 5, muna da ₦6 da sile 5. A gaskiya mu ne da wahala, alga ta malam, gaskiya ƙara mana wani abu. To kana da ₦700, mu ko muna da ₦6. A gaskiya wannan al'amarin bai kai haka ba gaskiya. To kai kana da ₦8, mu kuma duk tsiyanka muna da ₦5, wallahi babu ƙari. Ba an daidaita ba? Ina fatan mun gane wannan da kyau. An daidaita. Sai mu je mu samo ƙwararru waɗanda suke harkan kanikancin motoci da suke amfani da kwamfuta, ba kanikancin dukan ƙato ba. Kun fahimci wannan? Nan da nan za a dudduba da kwamfuta, yaro zai zo ɗan gayen shi kawai cap cap, injiniya ya me ke faruwa? Kawai sai ya jona kwamfuta, sai ce ku cire wancan ku sa wani sabo. A ce haka ne injiniya, ku cire ku gani. Ana bugu ɗaya kawai sai ka ji bam ta tashi. A ce a'a, an kai ce ai kwamfutan kenan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. In kuma dukan ƙato ne, to dama akwai ƙartin suna wura, sai ce da ku ku zo, ku da kuka yi da ƙarfi da yaji, ku cire mana wancan injin, ku duba kaza, ku duba kaza. Shi kenan, simple. Mu koya ma yara yadda ake POP, yadda ake screeding, yadda ake wiring na gida, yadda ake plumbing. Hankali kwance, yadda ake aikin sliding wannan na windows, installation na solar, da duk waɗannan sana'o'i ne wanda mun yi designing inda za mu koyar da yaran makarantarmu. Sai ya je kace-kace ne, zai shiga gida ne kawai ka gan shi fes, sun yi aiki sun gama, ya fito fes, ga digiri ga kuma kuɗi aljihu. An jima 'yan siyasa za a zo su ba shi gora, su ɗirka mai ƙwaya, ya je na rashin mutunci. In ya samu aikin sai ya kafa kamfani, ya ɗibi yara ya sa su a ciki, ana bugo kuɗi a nan, yana bugo kuɗi a can. Fatan da muke kenan, buƙatan da muke da shi kenan. Mun gano wannan da kyau ko? Buƙatan da muke da shi kenan. Waɗannan abubuwan ya kamata mutane su san muna da tsare-tsare. Akwai wani attajiri mutumin kirki, attajiri mutumin kirki, wallahi da ya kawo mana ziyara wani lokaci, ya ce zai gina mana acquisition center a makarantar nan, mu samar da wuri. Da muka samu wuri ba mu da kuɗin siya, na ƙara kiran wani attajiri abokina, na ce kawo kuɗi a sai wuri. Wallahi haka ya kawo kuɗi, muka je muka sai wurin nan da zumman wai ana tunanin za a biya shi kuɗin ma aka kasa samu. Na ƙyale shi kawai, ya ƙyale ni. Mun gano wannan da kyau ko? To ai abotan kenan. Jama'a, kuna gano wannan da kyau ko? To waɗannan abubuwan ne ya kamata mu tsaya mu fahimta. A ce a makaranta na yi haka, wancan yayi, wancan yayi, mun taimaki society ko mu taimake su ba? Amma yaro kawai ya je ya gama makaranta, ya zo ya kuma nemo benci ya zauna tare da yin iskan unguwa. To me amfanin wannan? Ya tsuguna can, ya tsuguna can. Yaro ya gama makarantar mu, a fatan da muke in wannan abin ya tabbata, yana son zai je jami'a kuma yana buƙatan abokiyar zama. Iyayen shi za su ce bai da sana'a, sai a shirya mai matan shi, sai a zo kusa da makaranta a kama masa ɗaki, ciki ɗaya ne, ciki da falo ne, flat ne, yana sana'an shi yana karatun shi, yana sana'an shi yana karatun shi, can kuma yana buga sha'anin shi. To ina ruwan Allah? Jama'a, kun gane abin da muke nufi? Amma yaro ya balaga ya balage, kun je kun aje shi a jami'a, ga 'yan mata marasa tarbiyya sun bugu. Wannan sai dai Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Ba wani dalilin da yaro ya balaga yana buƙatan aure kuma ce wai jami'a ta hana shi aure, sai dai rashin sana'a ya hana shi. Amma yana sana'an shi kenan. Asabar da Lahadi, wasu ma Juma'a ba sa aiki. A garin da ake da jami'an nan zai fitar da flyers ɗin shi ya raba. Shi yana aikin electrician ne, shi plumber ne, shi yana yin POP ne, yana yin screening ne, yana installation na solar ne, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Sai ga a waɗannan kwanukan ya ji ya aikin shi, ya gayyato yara wanda suka iya daga wani waje wanda ya koya musu, suna yi tare. Sanda yake lecture su suna yana zuwa da yamma yana dudduba yana musu gyara.
Kuɗi na zuwa su raba ya ce fa ne a gidan shi hankali kwanci. Sanda zai gama jami'a sai ga yana da yara biyu, yara uku. Sanda zai girma yaran shi sun taso za su iya su taimake shi, ya da yadda zai riƙe su. Dama me yasa ake ce ma yara kasi aure daga zaran sun balaga? Ba rashin abin yi ba, rashin abin yi ne. Wannan shine tsarin da muke so za mu yi, tunda yaran nan sun natsu suna ɗaukan tarbiyyan da ya kamata, karatu kuma dama ba mu da matsala da su. To abin da kawai muke so next kenan mu introducing din shine mu koyar da su sana'a. Sai aka yi sa'a mahaifin shi na da ƙarfi, sai buɗe mashi wata wuriya. Ba zai hana ubanka ɗan kasuwa ne ya ɗaura ka harkan kasuwanci, kai kuma kana da kamfanoni guda biyu ko guda uku wanda naka ne ana maka hidima a can ba. Wannan zai sa ran da Allah ya ɗauki ran mahaifinka ana baka abin da aka baka cin abin da ka gada na dukiyan shi, kana da inda za ka zuba wannan kuɗin ba tare da su lalace ba. Amma yaro kawai karatun yayi bai san inda ake juya kuɗi ba, bai san zafin su ba, ganin su yake a banza, ana ɗiba ana bashi, ana bashi kuɗin su yi bisu fafafafa inda ka san wuta ta kama karmami, za ta rage wani abu? Sai ce da wannan gidan ba gidan mai kuɗi ne, amma yanzu ba sauran mai kuɗi, duk 'yan maula suka rage. Kun fahimci wannan da kyau ko? Wannan shine tsarin da muke so mu bi. Ku taya mu da addu'a, Allah madaukakin sarki ya sa mana hannu. Shi za mu duk wanda zai taimake mu, zo ka taimake mu a bisa abin da muke a kai. Zo ka taimake mu a bisa tsarin don mu taimaki 'ya'yan musulmi. Yanzu waɗannan abubuwan da za a ce ministan mata da matasa, kwamishinan mata da matasa, ba inda ya kamata su kawo gudunmuwansu ba kenan. A yi wannan tsare-tsaren a taimaki al'umma, yaran da suka fi tsari ya zama akwai lokacin da ake program da su a nan. Yanzu mu ne muke da wannan tsarin, da sai a gwada da mu. Misali, mu gayyato duk waɗannan fitsararrun garin nan ana abubuwa, a sai a je sai a nemo wani da yake da kusanci da waɗannan manyan, to amma kuma shi ba shi ke da aidiyan ba, ai ta yin abubuwan babu tsari. Idan a ga nan an yi nasara abin ya karɓu, sai a tattaro matasan malamai da dattawa sai mu masu course, mu ɗora su akan gayen da ake yi. In sun koma inda suke su kuma sai su ci gaba. Yanzu ministan da ke kula da walwala da jin daɗin mutane, waɗannan aka ɗibo waɗannan kuɗin da ake ta bindiga da su aka yi waɗannan tsare-tsaren, ba za a ga abun nan ba. Hukumar da aka kafa dangane da almajirai da yaran da ba zuwa makaranta aka haɗa gwiwa, za a yi nasara ko ba za a yi ba? Za a yi. A ofishin NSA, National Security Advisor, suna da wajen da za su fitar da duk waɗannan abubuwan da muke son a yi mana kaf, su zo su yi, kuma a yi nasara cin abin da ake. Ba tsaro ake son a samar ba, ba amincin al'umma ake son su samu ba. Amma inda yau ƙudunduma ta muka yi, da yanzu labari ya tsallake Abuja, wallahi sai ya je ya zagaye ruwan nan Lagos, ya dawo inda baka tsammani, sai ka ji an ce an kira wani ko tsakar dare an zo an yi Abuja da shi, cin da ƙudunduma ta kai. Amma yanda za a samar ma al'umma da ci gaba an kasa yi. Har 'yan poli ne sai sun amfana. Eh, weekend ba sa komai, sai mu kai su acquisition center mu, ku zo kuma ku amfana. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Mu wannan shine abin da muke so. Duk wanda yake yayi ɓanna ko yana kan ɓanna to ya tuba. An gano wannan? Wa shuruɗu taubatu tana na sai an koyar da shi waɗannan ababen tsaf, sannan sai a ɗora shi akan abin da ake so. Jama'a kun fahimci wannan? Allah ramma aya ta gaba. Dan na ga shi kan shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب، من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Summa zakara ta'ala taqyidul maghfira bi shartaini. Can ba Allah ce la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a ba? To sai Allah ya kawo sharuɗa guda biyu da duk laifin da kai in ka cika su To garanti ne. Mun gano wannan da kyau ko? Garanti an gafarta maka. Ba kawai a ja maka wancan ayan ƙwaya ɗaya sai a rabu da kai. A'a, akwai sharuɗa. Wa anibu ila rabbikum, al'inabatu wat tauba su ne sharuɗan. Ka koma ga Allah ka tuba. Ai in kun kalli tafsirinmu na bana kaf, tun daga muƙaddima da muka yi, ai kira ne zuwa ga me? A tuba, a koma ga Allah. Duk halin da ake ciki na damuwa, na wahala, Allah zai me? Allah zai yaye shi. Shi ne cewa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku saranda ga Allah, ku nuna Allah ne kaɗai ya iya, Allah kaɗai zai yi. Min qabli an ya'tiyakum al'azab, ku yi wannan kafin azaban Allah ta zo muku. Summa la tunsarun, in ta taho ba taimakon da za a yi muku. An samu matsala. Kun fahimci wannan da kyau ku? In ta taho ita azaban can, kuka ƙi ina ba, kuka ƙi tauba, ba wanda zai taimake ku. Amma kaga dai an kira su cikin lalama ko? Salin alin ya ibadiyar lazina asarafu ko? To ka'idan shine wa anibu, al'inaba kenan, ila rabbikum waslimu lahu, shine at-tauba. Tun kafin azaban Allah ta zo muku, in ta zo ba wanda zai taimake ku. Ma'anan wannan shine irji'u ila Allah bit-taubati wat ta'a. Bayan Allah, ku koma ma Allah, ku koma da tuba da kuma biyayya, washtinabil ma'asi, da nisantan duk abin da yake saban Allah ne, wal istislamu li amrihi, sannan ku sallama ma umarnin Allah tsaf, wal khudu li hukmihi, sannan ku kankan da kai wajen bin hukunce hukunce da tsare-tsare na Allah, min qabli maji'a azabi dunya bil mauti, tun kafin azaban duniya ta zo muku. Daga lokacin da kake Allah, kake bin tsarin Allah, in ya tashi azabtar da kai sai ya baka da walwalanka tsaf, sai ranar mutuwanka ya sako maka musiba yayin ɗaukar ranka, ka ɗanɗani bala'i. Daga nan bala'i da musiba da azaba sarmadi har cikin ƙabarinka. Summala ta jido, sannan ba za ku sami nasiran wala mu'inan, wanda zai taimake ku ko ya agaje ku ba, yamna azabahu ankum, wanda zai riƙe azaban ko ya bambake ci kar ai muku, babu. Ai ku wannan qabla hululin nikima, tun kafin azaba na Allah maɗaukin sarki ta daren muku. Mun gano wannan da kyau ko? To ba mu so a ce wani daga cikin musulmi, al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa ya fada cin wannan musiba. Shi yasa mu zo da wannan tunanin, mu zo da wannan tsarin, mu zo da wannan bayanin, mu zo da kaza. Kullum so muke abubuwan nan su miƙe su daidai. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan? Aya ta gaba sai Allah ya ce:
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة، من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Allah maɗaukin sarki ya ce mataki na gaba shine ittiba'ul Qur'an, bin Alqur'ani sau da ƙafa. Shi yasa ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum, ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, min qabli an ya'tiyakum, tun kafin azaban Allah ta riske ku. Idan ta tashi zuwa baghtatan, afke take zuwa. Azaban in za ta zo ba zato ba tsammani, wa antum la tash'urun, alhali ba ku shirya zuwa mata ba. Ai wattabi'ul Qur'an, ayin na cewa jama'a ku bi dokokin Alqur'ani, a hallu halalahu, Duk abin da Alkur'ani ya halatta ku yadda halal ne. Wa harrimu haramahu, kuma ku haramtar da abin da Qur'ani ya haramta ya ce a bari. Walzimu ta'atahu, ku lazimci ma Allah ta'a, wajtanibu ma'asiyata ma'asihi, ku nisanci duk abin da aka ce wannan laifi ne. Ai ittabi'u awamir Allah wajtanibu nawahihi, duk umarni ku yi, hani ku bari. Alqur'anu kulluhu hasan, shi Alqur'ani gaba ɗayan shi mai kyau ne. Shi sa shi Qur'ani ya fi kowane zance. Zancen ƙwararru ne, zancen masana ne, zancen wasu shirme ne. Abin Alkur'ani shine kaɗai mafita. Wa zalika min qabli maji'il azabi fuji'a. Wallahi ku kama wannan tun kafin azaba ta zo muku ba zato ba tsammani, wa antum ghafiluna anha, kun gafala kaman ba za a yi ba, kawai sai ta zo, la tash'uruna bihi, ba kusan da zuwan shi ba. Wa haza tahdidun wa wa'idun shadidun wadih, wannan jan kunni ne da nuna muku cewa Allah maɗaukin sarki fa yana nan a madakata. Duk wanda ya san me yake yi to ya shiga tetayen shi. Summa haddara Allah ta'ala min at-ta'allul bil amani wa tahassur ala al-madi fi waqtin la yanfa'u fihi zalika. Sannan sai Allah ya zo ya ja kunni da nuna ma al'umma su lura, su sa guri mai kyau, kada mutum ya zama azaba ta zo mai sakamakon abin da ya aikata a baya, ya zo yana nuna cewa yanzu ya gane ya yi asara, a kawo mai tallafi da agaji don ya fita daga cikin waɗannan musibu. Wannan ka ɓata ma kanka lokaci. Shine aya ta gaba Allah yake cewa:
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
To sai ce an ta ƙula nafsun, kakku bari sai an zo lahira rai ɗan adam ya riƙa cewa ya hasrata, kai co, kai co, kai co, kana cizon yatsa. Kakka bari sai an zo wannan ranar. Alama farrattu min jambillah, sakacin da ne ban ba Allah ba, da na sani da na yi kaza. A'a, ƙiya ce. Kar ka bari sai wannan ranar. Yana daga cikin nasiyan da kullum muke ma ɗalibanmu, mu ce kun ga, kar ka bari ka kai shekarun buƙata. Wannan abin da ake nuna maka ka yi da iyayenka ke nuna maka ƙauna ka ƙi, kana kai shekarun buƙata ba ka yi ba ko ka zama wulaƙantacce, sai ka ce kai co. Mun fahimci wannan da kyau ku? Kai co. Muna gaya musu ku bari ku wahala, wannan baƙin ya sha wahala yanzu dan fari ya huta a gaba. Kakka bari baƙin ya wahala, farin ya wahala. Ma'anan wannan shine tun kana da baƙin gashi, kana da ƙarfi da ƙuruciya, ka yi abin da sanda furfura ya fara zuwa kwanciya za ka yi kawai ka huta. In ko ba ka ba, wahala biyu za ka sha. Ka sha kana matashi, ka sha bayan ƙarfinka ya ƙare. Mun gano wannan? To mu ba mu yarda da wannan tsarin ba. Za mu wahalar da baƙin dan farin ya me huta. Ba za mu zo mu ce kash daɗi, kash kash kash, a'a, ba mu da wani kasha kashai. Duk wanda ya san me yake yi, har kana da wanda zai iya biyan maka kuɗin makaranta, ka gode ma Allah, ka mai addu'a. Gabanka yake sai gyara maka. In ka ƙi gane wannan ko, sai ka sha mamaki. Hatta kasuwancin zamani na yau, in ba ka da ilimin zamani, za ka yi tama wasu bautan banza ne. Kawai ka zama kawai sai dai ka saro kaya a can wajen mai kamfani, ka zo ka kasa ka siyar mai, ka zama mai gadi. Ɗan abin da ka samu bai ta karya karya ba. A lokacin da ya gama ƙera abin shi, yan dakon shi ku kenan masu sayar da mai, za ku zo ku kwashe. Shi yanzu ya kwashe riban shi, ko ku siyar ko ku yi asara ko aikin banza kuke yi, zai ƙara ƙera wasu ne. Shi yasa duk wanda ya kamfani yana production, shi ke ƙara yin kuɗi na musiba, ba ɗan trader ba.
Mun gano wannan trading ba abin da yake samu maka fa in ka auna da wanda yake mai kamfani. Don wanda ya kafa kamfani za ga ɗan boko ne wanda yake da ilimin zamani, zai zo zai abin shi. Kai wanda kake kasawa za ka iya sai da trailer 10 rana ɗaya, shi sai da 1000. Ya kwashe riban shi ya adana. Yanzu yanda kake ɗan trader kake sai da siminti, za ka sai da abin da Dangote yake sai da Obajana. Kamfani ya yi. Kai da ka samu kuɗin sai ke kamfanin sabulu, wance kamfanin man shafa, wance kamfanin kaza, wance kamfanin kaza. A lokacin da kamfanin ka ya taso, shi kamfanin shi zai ƙara ƙirƙirar wani kamfanin kuma ya goya kamfanin ya taso. Wanda muke gaya matasan nan kenan, ku daina tunanin za ku je ku saro kaya kasuwa ku zo ku kasa, wa'annan za ku samu kuɗi. Baka san me kake yi ba ne, baka san me kake yi ba. Abin da ake sa nuna maka, tsaya kai karatu kawai, har yanzu kana da lokaci. Sai a nuna maka ga tsarin da ya kamata a koyar da kai sana'a, ka lallashi yadda ake aje kuɗi, yadda ake tattashin su. To zu wannan fa asaran da ake cewa za ka yi dangane da bin Allah ne. Yaro ya taso yana shaye-shaye, yana sace-sace, yana yanke-yanke, yana zinace-zinace, yana bijire mai iyaye, wai shi yake jin haushin uwarshi da uban shi, wai abin da yake so shine uwa da uba za su yi. Duk uban da kaga yana biye ma abin da ɗan shi yake so, to bai cancanta ya zama uba ba, uban tsautsayi ne, uban tsautsayi ne. Ɗanka dole ya ba abin da kake so, shine ka zama uba na haƙiƙa. An fahimci wannan da ke? Wai kawai zai ga ƙato ko ya tsawo fa, wai ɗan shi na ga mai wai ga abin da zai shi kuma ya sha. To shi ɗan ne ya kamata ya zama uba, kai kuma tsuguna ga ubanka. Me amfanin da ka zo duniyan kafin shi? Ba ka san wuraren ka nuna mashi ba? To yanzu ɗan ne yake nuna maka. Inda ka tsufa ne ka koma yaro, da Allah ya ce zai mai da ɗan adam ila arzalil umur likai la ya alamu min ba da ilimin shay'a. In an ka kai wannan lokacin to babu laifi. Amma yanzu da hankalin kawai yaro kana gudun wai kan ran shi ya ɓaci, to tsine ma zai yi. In ran shi ya ɓaci zai la'ance ka ne ya kama ka, ko baki zai maka. Allah ya raba mu da ɓatan basira. Sai ce wa in kuntu lamina sahirin. A'a, wai kaji wai yana tunanin wai shi na daga cikin waɗanda aka sihirce ne a duniya. Sahirin, daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa su daga cikin masu izgilanci. Shi ne mala ya ce ai badaru ila tauba wal amalu salihi, ku yi marmaza ku tuba, ku koma kuna aikata ayyukan kirki. Wahadaru an taqula nafsun mujrima, kar ku fada cikin waɗanda za a same su sun aikata ayyuka na laifi, mufrita fi taubati wal inaba, wanda suke sakaci ba su tuba sun koma ga Allah ba. Ka ji mutum a lahira yana cewa ya nadamati, wayo nadamata, wa hasrati, yana cewa shi fa yi asara ala taqsiri fil imani billah, da ya takaita bai imani da Allah ba, wala ta'ati, ko yi ma Allah da'a bil qur'an wal amalu bihi. Yanzu wani fa tun da aka fara Ramadanan nan bai jojen tafsiri ba. Akwai inda ake da asuba, akwai inda ake da la'asar, akwai inda ake bayan isha'i. Duk baka da lokacin zuwa, sai ka yi wannan ranar lahira ka tuba. Wa inna ma kana amali fi duniya, amma aiki na a duniyan nan aiki ne na sahir, mai izgilanci, mustahzi'un bidinillah, izgilanci ni kima addinin Allah, habaici, zagin malamai, cin mutuncin masu addini, wa kitabihi wa bi rasulihi, da kuma littafin Allah da manzan shi, wa bil mu'minina. Haka ne ga ƙoƙari yake shi ba zai ba ba Allah Allah yake waɗanda suka bi su kuma ya me ya kwashe masu kafa. Gayar muqinin wala musaddiqin bi shay'in min zalika, shi bai da yaqini, izgilanci yake. Mun gano wannan da kyau. Yanzu wani abin da aka faɗa yanzu wani abin zai juyi.
Madadin a haɗa a samar da gyara cikin me? Cikin society. Kowa ya kawo gudunmuwan da zai bayar. In ga ce ma wani gudunmuwa, sai cewa ana neman kuɗi ne. To ya kai ba ka da abin da za a nema a hannunka. Mun gano wannan da kyau ko? In an ce kowa ya kawo gudunmuwa, kai me ka iya? Me za ka iya faɗa? Wata dama za ka iya samar da waɗanda za a yi aikin a kansu, su kuma wanda suke da daman waɗanda za su ba da abin da za a aiki kan waɗannan su bayar. Haka ake yi. Kowa ya ba da gudunmuwa gwargwado don al'umman nan ta yi nasara. Fatanmu kenan mu. Mu fatanmu al'umma ta yi nasara, ba tunaninmu wai mai rigima ko mai fito na fito ko ƙiyayya da masu mulki ba. Mu so muke si nasara wallahi. An gane? Amma sauƙi da sassaucin rayuwa muna nema a hannun wa? Allah kawai. Allah ka sa mu dace. To ka ja ce an taƙula nafsun, ko kakka bari ranka, ko kakka bari ran da za ka ce kaza, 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 kaza. Kakka bari ranan ya zo. Jan kunni ne ake maka fa. A gaba sai Allah ya ce,
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
Aw taqula, ko a je lahira kana can, law anna Allah hadani, wallahi da Allah ya shiryar da ni, la kuntu minal muttaqin, da na zama cikin masu tsoron Allah, da Allah ya so da na zama Ustaz ai. A ba tare da malam wani ma aka samu islamiyya ba, shi ya zama malami, kai ka zama dan ƙwaya. Laula anna Allah arshadani ila dinihi, da dai Allah ya shiryar da ni na bi addini shi, la kuntu mimman yattaqillah, da na zama daga cikin masu jin tsoron Allah, wa yajtanibu shirka wal ma'asi, in nisanci shirka da kowane irin sabon Allah. Da Allah ya so da yi min wannan lutufi ɗin. Sai kuma ya ce,
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Aw taqula, ko mutum ya ce, hina taral azaba, randa ran ɗan adam zai ki cibir da azaban Allah, sai ya ce, lau anna li karratan, da zan samu daman komawa duniya, fa akunu minal muhsinin, sai in zama daga cikin masu kyautatawa. Ai kaga ya ƙi bin Allah a duniya, yanzu yana fatan ya yi me? A ɗaga mai kafa ya dawo duniya. Zai dawo? Walau ruddu me la'adu limanuhu anhu. Wallahi in ma aka dawo da su duniya, abin da aka hana su shi za su komo su. Sai ce wa innahum lakazibuna, ƙarya suke. Ai au an taqula hina mu'ayanatul azab, ko ɗan adam sanda ya ga azaban gadan-gadan ashe da gaske ne, sai ce laita li raja'a, da zan samu daman komowa gidan duniya, fa akunu minal mu'minina billah, sai in koma zama iman da Allah, almuwahhidina lahu, mu ta Allah, almusinina fi amalihim, inganta ayyuka. Mun gano wannan da kyau ko? Tawaddu, ɗaran da ta bijiri da saɓo da kangara da rashin mutunci, sai ɗan adam ya yi gurin lau u'idat ila duniya, da za a dawo da su gidan duniyan nan, da sun kyautata aiki. Mun gano wannan da kyau ko? Yasa Allah ya ce kakka bari har sai lokaci ya zo ƙarshe, ɗan adam ya zo yana gurin cewa da za a ba shi dama da ya zama mutumin kirki ya yi imani. Allah ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan iza jaa ajaluha. An gama. Sai Allah ya ce,
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Allah ya ce bala, ai na'am, kada ja'atka, ai laqad ja'atka ayyuhal abdun nadim, kai wannan bawa mai nadama, ai ayoyin sun zo, alama kana minhu ayatin munazzala fil qur'ani fi darid dunya, ayoyin sun zo a nan gidan duniya. Fakazzabta biha, sai ka karyata su, wastakbarta, ka sa girman kai da jiji da kai da nuna isa, wa kunta minal kafirin, ka zama daga cikin wanda suka bijire ma Allah. Ai wa qamar hujjaji alaika, mun tsaye da hujjoji, fakazzabta biha, ka karyata, wastakbarta an ittiba'iha, ka nuna isa ka kibin su, Wa kunta minal jahilina laha, yanzu ka samu cikin 'yan adawan ayoyin Allah, kana cikin su. Qad kunta mutamakkinan min at-tasdiqi wal mutaba'a, ka samu daman da zaka ba ayoyin, a yi da kai, a zauna majalisi, a yi komi, sai ka kulla adawa da masu kiran, zagin su ma kake yi da cin mutuncinsu. To kuma sai yau ne zaka ce a mai da kai duniya ka yi me? Ai duniya ta tashi aiki, an soke ta. Falimaza tatlubur raja ila dunya al'an? Ya ake son koma duniya yau? Walan tanfa'uka raja'a wala fa'idatan minha, wannan bai da wani amfani, amma mai da kai duniya ko an mai da kai ba abin da zai tsinana maka. Walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakazibuna. Makaryata ne ai, fita batunsu, ko sun dawo ba za su yi ba. A duniya ai ta mutum wa'azi, wai shi ya zauna tun safa har yamma bai zauna ko ina ya ji magana Allah ba. Wani ga same zai ce ai muna ji a waya. Ok, shi ma a waya mala'iku na sauka ne su kewaye, suna ɗaukar rijista, suna zuwa sama ana ba ku gafara. Wallahi sai kai wannan zaman masallaci ana karatu ibada ne, ibada ne. Ka zo mu riƙa yi. In nan bai maka ba, inda kai subscribing addinin ka, ka je wajen mana. A'a, kai baka can baka nan, kai wani irin mutum ne? So kake sai wannan abin ya gasgata a kanka? A wallahi ka gyara, ka gyara. To idan Allah maɗaukin sarki ya raya ma gobe, za mu ji fiqhul hayati awul ahkam kafin mu dasa daga cikin waɗannan ayoyi domin mu shiga tetayinmu. An fahimci wannan da kyau ku? Don mu shiga tetayinmu. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.